Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Au, wato ma baki da ku ba ne, shi yasa kike cewa a ci gaba. Cewar Kausar, wanda ta taso ta yo kan DJ suka shiga tikar ta ita ma. Duk da DJ tana jin zafin dukan iya ji, amma taurin zuciya ya sa banda dariya babu abin da take yi. Ganin haka ya saka su dakatawa suna kallon ta tare da mayar da numfashi. Dan abinka da jikin hutu har sun gaji. Ita ko DJ har ga Allah jikinta ya amshi dukkan sakonnin da suka aika mata. Ganin sun gaji sun tsaya ne ya saka ta cewa, ba dai har kun gaji da yaƙin sunkurun ba. Au, bakinki bai mutu ba kenan. To bari ki gani in saka wannan hannun nawa in ci uwaki. Yanda za a zo a tattara ki a mai da ke ƙauye a Wulbayro. A'a, dakata, dakata. Cewar DJ, na ga abin naku ya koma zalunci kenan. Zalunci kuma ya shigo ciki. Abin na taron dangi ne? Ni da gidan ɗan uwana, amma zuwa kafa min kafan zuga. Wai saboda kawai na zo na zauna kamar akan uwar wani nake zaune? Ke? Don uwa ki mu kike zagi? Ni dai bana son sharri, ba ku ji na zage ku ba. Amma in kun ce haka to na faɗa ɗin. Ta ƙarasa magana tana murguɗa bakinta tare da gyara tsayuwanta ta coge wuri ɗaya. Tana yatsa ne fiska. Don wallahi don fa da kuwa ta da ku. Tana cewa a cikin zuciyanta, shegu kawai, a haka kamar ba su da ƙwari. Ashe nama ya ratsa su da sauransu. Gashi nan suna shirin su halaka ni. Ai na fuskanci sai mun dirje bakin wannan yarinya, na yadda ba ta samu bakin rashin kunya ba nan gaba. Rufe mana ƙofa mu lakaɗi shegiya, yanda za ta rasa wanda zai cece ta. Sauri Mimi ta yi ta nufi ƙofan, ta saka mata ke ta zaro shi ta taho da shi a hannunta. Kinga, Kausar, rufe anti ta waje. Dan na lura ita ma ba za ta bar mu yanda muke so ba, tana iya hana maganin wannan shegiyar. Dije da ke tsaye, ta Kausar ta nufi ɗakin Sajida ta zura kanta a ciki. Lokacin da ta shiga ciki ta ga Sajida ba ta nan, da alama tana toilet ne don ta ji ƙarar ruwa. Ai kuwa ta zaro kiɗin ta fito da shi ta waje. Ta wajen ta rufe ta ta dawo falo. A take zuciyan DJ ya shiga lugude. A ran da ta ce, kin ga DJ ko ba komai, sarkin yawa fa yafi sarkin ƙarfi. Kuma waɗannan tiƙa-tiƙan da suka ƙoshi da madara, ga sunan kamar shanu, ki lallaɓa su kawai ki tsere. To kuma ai sun rufe ƙofan, yaya kenan? Lura da suka yi DJ kamar ta tsorata suka su ƙara kaimi. Suka nufo ta tare da narka mata maguzawa. Dakewa DJ ta yi amma jikinta da zuciyanta kamar su faɗo ƙasa don rawa. Ko kafin Mimi ta ƙaraso ta ce mata, kin ga Balama, dakata. Ni fa ba koriyan ciyawa da kika saba ci bace ba. Na ga kin nufo ni gadan-gadan kina tanɗe baki dabbar mayu. Ai bata ƙarasa ba ta saukan wani irin shi'umin mari. Wanda ta rasa daga ina ya taho. Bata gama tantancewa ba ai wani fulanin suka motsa. Jin ana neman sa ta cinyar dole ai kuwa ta yi kan Mimi. Ta yi kan Mimi a sukwane. Cikin sa'a kuwa ta damƙi gashin kanta. Da yake kalba ce a kanta an yi mata a tace ita. Iya ƙarfin da ta riƙe ta da cizgawa. Wata ƙara Mimi ta take wanda ya sa su Kausar nufo DJ gadan-gadan. Da dukkan ƙarfinta ta tankuɗe Mimi, wanda kanta ya daki ƙarfin santa tebul da yake gurin. Ai kuwa take kanta ya fashe sai ganin jini ta yi. Ganin jinin ya saka ta sakin wani ƙara a karo na biyu. Kausar na ganin haka ta yi cikin DJ, yayin da Humaira ta yi wurin Mimi, wacce ta ɓara baki take kuka iya ƙarfinta, tare da shafo jinin a hannunta, wanda wannan shine karo na farko a rayuwanta da ta ji ciwo har jini ya fito haka. Tattaro dukkan ƙarfinta ta yi ita ma, suka kace me. Ai kuwa nan DJ ta nuna mata rainon ƙauye ce ita, don kuwa tuni ta samu lagon Kausar. Kasancewar ita ba su saba da irin waɗannan wahalhalun ba. Da iya ƙarfinta, DJ ta kamo nonon Kausar ta murɗa. Ita ma ƙaran ta yi nan ta shiga neman ƙwatar kai. Amma ina DJ don mugunta har da cije leɓe. Jin da Kausar ta yi DJ na shirin kashe ta kuma babu mafita. Wannan ya saka ta gantsara wa DJ cizo a hannu. Ai kuwa jin zafin cizon ya sa DJ ƙara himma. Ba ta san lokacin da ta gwada kan Kausar da plasma da ke manne a cikin TV stand ba. Ji kake ƙwararas. Tibin ta faɗo ƙasa ta tsage. Nan fa ihu ya haɗu biyu. Ita kanta Dijan don babu daman kuka ne amma da ta yi. Domin ta sha jiki a hannunsu sosai. Su kuwa duk sun buɗe baki suna ta ihu. Humaira da ta ga abin da ya faru da waɗanda suka fita tsageranci, ai take jikinta ya hau ɓari. Dan dama duk burga ce sun fita kwaliti. Sai yanzu hankalinta ya kai ga bugun ƙofar da ake yi hagu da dama, ma'ana ɗakin Sajida da kuma ƙofar falo. Duk ta ruɗe ta rasa ina za ta nufa. Ga ihun waɗannan na kwancin. Ita kuma DJ ta yi mata zuru. Masifa yana cinta, jira kawai take ta samu nama kawai. Yanayinta ya ƙara tsorata Humaira. Duk ta bi ta ruɗe. Ai kuwa ta fara ƙoƙarin guduwa.
DJ ta rufa mata baya tana faɗin, "Ai babu inda zaki je don uwaki. Yau ko ni ko ku, ba dai kun ce sai an yaƙin Badar yau a gidan nan ba? To shikenan, sai mun ga ƙarshen sa. Mu gani da kowa ya zai nasara." Nan dai cikinta da himma. Ganin hakan ya saka Humaira ɗaukan duk wani abu da ta gani tana jefan DJ da ita. Ita kuma DJ tana gocewa. Wani ya je ya samu frame da yake manne a falon. Sai dai ka ji kawai ya faɗo ras shin sai ko ƙasa. Au, to ai sai ku faɗa min zakka kuke son fitarwa, shi yasa ku zo ku mana barna a cikin gida. Duk da ban san nawa kuke fasawa ba, na yayana ne ko kuma kuka siyo ku kawo ƴar uwarku da shi ba. To amma bari na taya ki. Nan fa ta nufi dining. Duk kulas ɗin da yake kai sai ta dinga saita Humaira da su tana jifanta da su. Ai kuwa kankace me falo ya kace me yayi kaca kaca. Cikin zafi Humaira ta yi cikin DJ. Bisa ga shawarar da zuciyarta ta bata akan cewa ta ci uban DJ kawai. Yan take lange-lange ɗin nan su ma kausar rashin zuciya ne yasa ta yi musu haka. Ai kuwa tana zuwa DJ ta yi mata na 'yan wrestling, ta kai mata wani irin wawan naushi, amma fa ba da hannu ba, da ludayin miya. Ita kanta Humaira bata lura da shi ba. Ba shiri baki yayi tsartuwa. Ai kuwa nan DJ bata bata wani daman kuka ba. Saboda mugunta, duk inda ta san akwai kashi sai ta buga har da goshi. Duk inda ta buga sai dai kaji ya ce kwal kwal. Ai kuwa sai ta saki dariya saboda zalunci. Saboda zalunci har gwiwanta sai da ta daka, nan ma ji kake kwal. Ai kuwa Humaira ta buɗe dukkan muryarta tana ihu tana kiran anti.
Wayyo anti, wayyo anti, ki zo ki taimake mu. Wai ba ku da imani ne? Ba za ku zo ku taimake mu a hannun wannan kin fi 'yan Boko Haram rashin imani ba?
Ta faɗa tana mai ƙahar rushewa da kuka. Ita ko Dije dariya ta shiga tana faɗin, "Mu je zuwa mana, ai yanzu aka fara yi, ni Yasin ko rabin gajiya ban yi ba. Kawai mu ci gaba da kaftawa. Yau na muku alƙawarin sai kuma kalan maskan da baku taɓa ganin shi ba." Sajida da hankalinta yake mugun tashi ta kira Habib. Ya ce mata yana kan hanya amma shiru har yanzu. Sai ihun ‘yan uwanta kawai take jiyowa. Wanda take addu'a Allah ya sa wannan yarinya ba mutanenta ta haɗa da su suke ciskala mata ‘yan uwa ba. Dan ta san ita daga an taɓa ta sai su kawo ziyara. Ita fargabanta ma abin ya tsaya iya waɗanda suka jawo kansu. Kar kuma su ce a gidan za su kwana yau don an taɓa musu hantar su. Layin Habib ta kuma kira, nan ya shiga. Bayan ya ɗauka yake shaida mata gashi na shaida Nasir sun kusan zuwa. Tunawa ta yi da spiyakis da suke cikin lokanta. Ta shiga ta duba ta ɗauko. Ta ɗauko na ɗakinta ta buɗe, amma sai me? Sam ta kasa fitowa. Illa zuro kanta ta yi waje kaɗan ba tare da sun lura ba. Nan ta hango su a kwance suna ta wayo, wai, wayo Allah, wayo. Tare da raito da jikinsu kamar masu takarar makarantar allo. Ga DJ nan kamar uwarsu ta tsaya ta saka su kama bakinsu da hannunsu. Amma fiskan nan tasu ta kwaɓe suna ta ɗigar hawayen azaba. Jin ana ta buga ƙofar sosai ne ya saka Sajida fitowa da ƙyar ta nufi ƙofar. Kamar ta tashi sama saboda rawan da jikinta yake yi. DJ sai yanzu ta ankare da ita don ita masifar yarinyar tsoro yake bata. DJ kuwa tana lura da ita ta share ta. Don ita kanta ta matsa zuwa a raba su da wannan kattin banzan a cewarta. Don bata ga amfanin su ba. Inda ita ce kamar su, ai aikin soja ta shiga don jikinsu wannan kalan aikin ne. Amma sai gashi ta ga alama wannan ko aikin ofis da alama babu shi a nan. Ko da ta karasa ta buɗe ƙofar ta ga babu ki a jiki. Don haka sai ta juyo cikin falon kamar ta san yadda aka yi. Nan ta shiga dubawa ko ina. Ta shiga duba kan kujera ko ƙala bata ce ba kamar munafuka. Simi-simi ta gan shi ta ɗauka ta buɗe musu ƙofar. Su uku ne a tsaye, Habib, Nasir da kuma Yusra. Sai kuma Musa wanda yake tsaye can daga bayansu. Wanda da za a ce masa ar yanzu nan zai sheƙa da gudu. Don ya kudurta a ransa ba zai kuma shiga cikin wannan gidan ba. Matuƙar ya ji ana sautin neman taimako. Da sauri suka shigo inda suka yi cirko-cirko. Ganin su Mimi zaune suna reto da kawunansu, ga kuma ciwuka, ga falon da ya haɗu ya haɗe. Ita kanta Sajida sai yanzu ta lura da ɓarnar da suka yi mata. Ya Allah! Habib ya faɗa kafin ya kalle su cikin ɓacin rai ya ce, "Kai, uban me ya faru a cikin gidan da na ganku a haka? Sai ka ce wa'in kuka yi accident? Dubi yadda kuka mayar min da gida tamkar gidan mahaukata? Anya kuna da hankali kuwa?" Sai yanzu suka farga da shigowarsu. Ai kuwa da sauri suka fara rarrafawa suna buɗe baki cikin kuka Kafsa ta ce,
"Wallahi yayi ku gaggauta fita da wannan yarinyar a gidan nan, don wallahi ba ta da hankali. Baƙaƙen aljanu ne gare ta, da alama suna saka ta hauka. Wallahi yayi za ta iya kashe ku wata rana."
Cikin rawan murya Yusra ta ce, "To ku wani tsautsayi ne ya kai ku faɗa da ita, kuma ke Sajida ai laifinki ne. Me yasa baki sanar da su cewa faɗa da aljani babu daɗi ba?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Su ba su da hankali. Ai da ka fara faɗa ka kalli fiskan wanda kuke faɗa da shi, sai ka sani in mutum ne in aljani ne.
Kuma na ce musu babu ruwana suka ƙi ji. Gashi nan sun jawo kansu, an je an zuƙe musu jini. Don da ganin yadda suke yanzu nan sai an musu ƙarin jini. To ku, me ya kai ku taɓa transformer ana ruwan sama? Cewar Nasir.
Wallahi ƙaddara ce, ka san an ce mai rabon son duka baya jin kwaɓa. Ni babban takaici na yadda aka sauya min halitta duk da ban kalli madubi ba. Amma da na shafa goshina, sai na ji kamar ma ba a fiskata ba, don sai na ji kamar ta dila.
Wallahi in kin ce dila, kin yi wa kanki zaɓe mai kyau. Ba ki ga yadda kika koma ba, sai ka ce fuskar bahaguwar baƙar raƙuma. Cewar Nasir da ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa.
Wayyo ni, na shiga uku na, wayyo Allah da, wayyo. Yanzu ni bani da gata? Babu wanda ya duba yadda nake, babu kuma wanda ya saurare ni, sai ‘yan uwanku kawai kuka saurara. ‘Yan uwanku kawai kuke da tasu ba ta ni ba.
Cewar Dije wanda ta ɗaura hannunta aka ta baje baki tana ihu. Wanda ihunta ya yi daidai da shigowar mami, wanda ta shigo a sukwane, jin ihun sakamakon kiran da Yusra ta yi mata a waya cikin tashin hankali. Lokacin ba san abin da yake faruwa ba sai ihun da suka ji kawai. To masu sauraro, kafin mu ci gaba bari ɗan muku ɗan bayani kaɗan. A daidai nan gurin da nake karantawa inda mami ta shigo, gaskiya ban ga ci gaban daidai gurin ba. An yi missing ko dai page ɗin ne ko kuma daidai gurin marubuciyan bata yi editing har da wannan wajen ba. So duk da ma ina tunanin ba wani guri mai yawa aka rasa a ciki ba. Daga inan ɗin ma in na ɗaura za ku fahimci inda labarin ya dosa. Da haka na ɗan muku bayani saboda ku fahimta, za mu ɗaura daga daidai inda na ga labarin ya ci gaba. Insha Allah kuma na san za ku fahimci labarin. Kaɗan daga cikin dai abin da na fahimta shine Mami ta buƙaci DJ ta koma wajenta, ma'ana ta bi ta za su koma can gida kenan. A inda take son ita kuma ta ci gaba da zama, amma dai in na ɗaura ɗin za ku fahimci labarin. Habib ya ce, "A'a wallahi ba sai kin fasa ba, ki tafi kawai. Duk lokacin da muke son ganin ki, ma zo ko?" Suka tambayi matan nasu. "Eh wallahi, Allah ya tsare hanya." Amin, ta faɗa jiki a sanyaye kamar wanda ƙwai ya fashewa. Ta ja ƙafafunta tana tafiya tana waiwayen su. Momi kuwa tana raka su da harara. Sai ta yi tafiya kaɗan sai ta tsaya. Sai kuma ta ji sun ce, "Ya aka yi?" Sai ta ce, "Kewar ku ce wallahi, ji nake kamar in fasa tafiyar nan. Sam ban san yadda zan yi ba." Ai kuwa dole ki tafi tunda mami ta buƙaci haka. Don ba yanda za a yi ta yanke hukunci mu ƙetare mata, cewar Habib.
To banda abin ka yaya, ni fa ba cewa ne ba zan je ba. Cewa ne ina jin kewar ku kamar in fasa tafiyan.
Ke ni da Allah wuce mu je. Kun tsaya kuna ta surutun banza. Cewar mami kenan. DJ na ji tana gani aka nausa ta a cikin mota aka nufi gidan daɗi da ita. Ba ƙaramin daɗi Basira ta ji ba na ganin DJ. Ai kuwa nan da nan aka shiga hiran yau shiga mu. Don ma jikin DJ ya yi tsami ne tana buƙatar hutu. Don haka bakinta a mace yake. Tun asubar fari, mami ta iso ɗakin da su DJ suke. Ta ce wa DJ ta fito ita za ta yi aikin gidan nan yanzu. Ga mamakin mami sai gani ta DJ ta yi tsalle tare da faɗin Allahu Akbar. Kallon da ta yi ta ɗan ja baya tare da faɗin, "Ke, don ubanki me na jamin farkon kalmar kiran sallah? Wallahi farin ciki nake mami, ke dai Allah ya biya ki. Allah dai ya biya ki mami. Allah ya miki duk abin da kike da niyyar yi min. Ba amin ba don ubanki, ka ji mashakiyan yarinya da mugun addu'a. Ke san me nake shirin yi miki ne? Ai shi yasa ke ma na roƙa miki irin shi. Bari dai kawai ki ga yanda za a yi. Gara in fara aikin nan tun wuri kar ma in makara. Dan ni yau ina cikin farin ciki. Yau za mu gama exam ɗinmu, ma'ana yau za mu yi kandi. Kin ga ko ai yau ranar farin ciki ce." Murmushin mugunta mami ta yi a ran da ta ce, "Alhamdulillah. Wato yau kuke da last paper, za ku ki ci gidanku, ba sai kin je ba ne ba? Na ga inda zaki bi ki bar gidan nan." Kamar DJ ta shiga zuciyanta ta san me take ayyanawa. Sai ji mami ta yi DJ ta ce mata, "Ni dai bari na yi ayyukan da aka saka ni tun wuri, don kada a yi min sagegeduwar zuwa." Kafin mami ta yi wata magana har DJ ta hau karkaɗe kujerun falon. Ƙofa ta yi ta shige ɗakinta don komawa bacci. Don dama tsabar tijara ce ya saka ta tashi saboda ta sanya hakan a ranta. Wannan ya saka ta tashi da asuba yau don daɗi baya nan. Amma da ta tuna yau sai ta kuntata wa yarinyar nan, sai ta nemi wuri ta zauna tana jiran DJ akan ta gama ta zo ta faɗa mata. Ita kuma ta ci uwata ta hana ta zuwa makarantar. Tana shigewa, DJ ta yi rugina filan kujeran, ta kama dariya tare da riƙe ƙugunta. Tana faɗi, "Lalle ma mami, yadda na zo birni saba da rayuwar hutun nan, ina zan iya wannan aikin? Yanda na waye, ta yaya kike tunanin zan mai da kaina irin aikatau? To ma, me riban zama na a birnin kenan? To babu abin da zan yi, iyakata da ke idan ban yi ba ki narke ni ko kuma ki zagi iyayena. Kin daɗe baki duka biyun ba, ni jikina ya saba da wahala, don haka a kafta kawai." Ta faɗa tana mai shigewa ɗakin su. Tana zuwa ta yi wanka tare da shiryawa cikin sauri-sauri.
Tana gamawa ta nufi kicin. Gun Basira da ke ƙoƙarin haɗa kayan kari. Ganin bata gama ba yasa DJ gutsuro katin biredi tare da Ezri ta sanya a cikin jakanta ta fita da sauri. Tana faɗin, "Sai na dawo." A sukwane ta fice daga cikin falon. Ta nufi ɗakin su Habu direba, inda suke kwance suna baccin safe. Ta tashe su. Ya yi mamakin ganinta ta shirya da wuri yau. Don duka duka wannan lokacin ƙarfe 6 ne da minti 47 na safe. "Hajiya, yau da wuri za mu fita kenan, kowa ya san kin dawo." "Eh, ai ka san na saba bin makwabta ne ina gaishe su. To shine na ga ina makara. Shine yanzu nace bari in dinga sammako ko zan gama da wuri." Ta karasa maganar tata tana hararansa. Ganin hakan da yayi ya saka shi gane baka ta faɗa mishi. Don haka ba shiri ya miƙe ya fito da motar. Suka shige suka tafi. Shiru shiru mami ta gaji. Don haka ta fito. Tana fitowa kuwa falon yana ta bashi haka yake. Cike da mamaki da bacin rai ta nufi cikin ɗakin. Amma sai ta ga wayan. Kicin ta nufa, tana zuwa ta ga Basira ita kaɗai. Nan ta shiga tambayanta ina DJ. Ta sanar mata ta tafi makaranta. Wata uwar ashar ta naka kafin ta shiga bala'i tana faɗin. In DJ ta dawo sai ta ci ubanta. Ba don ma tana son ta koya mata darasi ba, da ko wani ta ji ya ce zai zo birni sai ta hana shi. Dan da yau sai ta kaɗa ta ƙauye uban kowa ma ya huta. Amma yanzu ma za ta ci ubanta ne. A makaranta kuwa DJ sun fito daga exam, inda ɗaukakin ɗaliban suke cikin farin ciki da murnar kammala karatunsu na secondary school. Kasancewar makarantar na yaran masu kuɗi ne. Yawancinsu, don haka wasu da yawa a cikinsu suka haɗa fati. Haka ma malamansu suka haɗa musu fati. Wanda sam DJ ta manta da batun daɗi. Ga daɗi bai da masaniya akan hakan. Ganin da DJ ta ana ta shirye-shirye har da iyayen yara, ya saka ta kalli Rufaida cikin maraidaice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa bestie ban yi shirin komai ba wallahi, ko daɗi ban faɗa ma ba, gashi kuma kin san shi kaɗai ne zai iya mun komai, kuma ko wasu kayan ma ban zo da su ba wallahi shaf na manta. Gashi na ɗana bom a gida, bari in koma in ɗauko kaya, yanzu yaya zan yi kenan?" "Kin ga, kwantar da hankalinki, ki kira daɗi sai ki faɗa masa kawai. Batun kaya kuma ai yanzu da sauran lokaci, abinda sai ƙarfe 4 za a fara, yanzu kuma kin ƙarfe 12 ne. Mu je gida, a cikin kayana sai ki duba, inda akwai wanda ya miki, kin ga ai sai ki ɗauka kawai ko? Tun da kin ga ba an ko muka yi ba, bari a ce za a samu matsala ko?" "Eh, kuma haka ne kam. Na gode sosai." Ta saka hannunta ta ɗauko wayanta da ke cikin aljihun wandonta, ta shiga kiran daɗi. Yana ɗagawa ta ji ya ce, "Ina taya ‘yata murnar kammala karatunta na matakin secondary." Dariya ta yi tare da faɗin, "Na gode daɗi, a shekara da labari." "Eh, principal ɗinku ya sanar da ni. Kuma sun min text suna inviting ɗina bikin graduation ɗinku da za a yi. To ba zan samu zuwa ba. Amma na kira yayunki, na ce a cikinsu a samu wanda zai samu ya je miki. Amma ni kan amin uzuri, kin ji ko ‘yar daɗi?" Cike da farin ciki ta amsa masa da babu komai. Inda suna ƙare wayar suka nufi gidan su Rufaida. A can suka gama shirin su sai ƙarfe 4 da minti 15 sannan suka iso wurin. Inda suka iske an fara gabatar da abin da ya tara su. Iya kyau ‘yan matan nan sun yi kyau. Yayin da aka fara gabatar da sunayen hazikan ɗalibai. Inda aka shiga kiran sunayensu tare da ba su kyaututtuka a fannin boko da Arabic. Kiran da aka yi wa DJ ne ya saka ni fargawa da mutanen da ke wurin. Inda ita bata ko lura ba, ta sa kai ta isa wurin. Ita ce ɗaliba mafi ƙoƙari da ƙwazo a makarantar. Duk iya shegenta da ƙiriniyanta irin nata akwai ta da ƙoƙari. Hakan yasa ta samu kyaututtuka da dama, wanda ita kanta ta yi mamakin hakan. Mamaki ne ya kama ta hango Habib da ta yi yana kame akan kujera ya zuba mata idanu. Inda bayan an sallame ta ta fito da niyyar wucewa. Idan ta ya sauka akan Nasir da ke can gefe shi ma. Da alama ma bai san da zuwan Habib gurin ba. Taɓe baki ta yi a ran da ta ce, "Na san dan da kuka zo, an yi muku dole, amma bari in ƙarasa in gaishe su. Dan na lura, iya kwana ɗaya da ban yi a gidansu ba har ƙara ƙiba suka yi." Yau to ba dole su ƙara ƙiba ba? Masu sauraro, a nan zan dakata, sai mu tara a gashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.